Game da zaɓen da ya faru na jihar Kano na shugabancin jam'iyya na APC a Kano, to ya kamata wanda bai san Allah bai san Allah. Amma ko Allah a Kur'ani ya ce ana yin wa'azi ne don a wa'azantu, ba don a manta ba, tunatarwa ce. Shi wa'azi tunatarwa ce. Saƙona shine ina son duk 'yan siyasar jihar Kano su tana 2015, Umar Haruna Doguwa yana kwamishina na Higher Education, Kwankwaso isa ibar mulki, resigning, ya naɗa shi shugaban jam'iyyar APC zaɓaɓɓe na farko a jihar Kano. Bayan ya yi kamar wata 8, Ganduje ya zama gwamna. Ganduje duk yadda zai iya cire shi daga shugabanci sai da yi. Kwankwaso duk yadda zai iya hana, Kwankwaso ya yi, amma Allah bai yarda ba. Ganduje sai da yi nasara, ya cire Umar Dogo daga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Ganduje ya naɗa mai girma Alhaji Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyya na APC na jihar Kano. Sai da Abdullahi Abbas shekara 10 dindi ina kan wannan mukami. Yau cikin yardar Allah, Umar Haruna Doguwan nan da aka cire aka sa Abdullahi Abbas, suna maganganu marasa daɗi tsakaninsa da Abdullahi Abbas, shi faɗa shi faɗa a lokacin. Yau Umar Haruna Doguwa, Allah ya maimaita ikonsa, yana kwamishina ma a yanzu aka sa aka yi resign. Yau an zaɓe shi a matsayin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Kar jama'a su manta, shekara 10 a karɓa a hannun ta ƙarfin tsiya aka ba Abdullahi Abbas. Yau bayan shekara 10, Abdullahi Abbas ya miƙa masa, suna fara'a, yana faɗan alheri, yana ziga shi, yana kambama shi, ya miƙa Umar Haruna Umar Doguwa a matsayin sabon shugaba. A yau Ganduje da ice lallai sai da ya cire Umar Haruna Doguwa, yau kuma shine ya yadda ya amince Umar Doguwa ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Kwankwaso a wancan lokacin da i tsaya tsayin daka ya kawo Umar Doguwa, za a cire, ya tsaya ka a cire shi. Yau kuma Kwankwaso baya tare da Umar Doguwa. To abin da muke zan su gane, su yadda cewa Allah shi ke tsara komai. Yau bayan shekara 10, Allah ya sa Abdullahi Abbas sun yi hannun karɓa hannun mai da Umar Doguwa. Haka karatu na biyu, mai girma Sanata Barau Jibrin ya samu damar da Allah bai taɓa ba wani ba a wannan zubin na Tinubu a jihar Kano na zama deputy senate president. Ya ɗau gora, ya raɗa wannan, ya doke wannan, ya take wannan, ya mangara wannan, ya naɗa wanda yake so, ya ba wanda yake so kaza. Yana ganin cewa kawai shi ba wani abu da zai tsaye da shi a gwamnan Kano, saboda wane da wane suna tare da shi. In wanda zai kamar cikas sai da iyo da shi, duk wanda yake ganin zai taimake shi sai da ya kashi ya naɗa shi kaza, kamar gyaɗa haka yake rage makami. Sannan kuma duk kusancinka da shugaban ƙasa, an yi ce ba son ƙasa, an cire ka. Burinsa kawai ya zama gwamnan jihar Kano. A yau ya zama shi ma ga yadda Allah ya da shi. Yau fadanci ma yake Abba dan Abba iri da shi, bukatarsa shi ma ta sanata ta kare biya. To muna to masani duk in siyasa su shiga su san waye Allah. Allah ya ce fa'alil ma yuridu, yadda iso yake yake. Yan siyasa, ina muku nasiha, kar ku yi gaba dan wani, kar ku yi rigima dan wani, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Buhari ya ce addini mu'amala ce. Abinda kawai za ku yi, ku yi mu'amala. Karatu bai wuce abin da ifari yanzu akan zaɓen nan ba. Kwankwaso ya kawo Umar Dogo a tsayin ciyaman, Ganduje ya cire shi, ya kawo Abdullahi Abbas. Yau bayan shekara 10, Abdullahi Abbas ya maiwa da Umar Doguwa. Sannan yau Kwankwason baya san Umar Doguwa, Ganduje kuma ya goyi bayan Umar Dogo ya zo. Banda Allah ba wannan zai yi wannan. Idan kunni ya ji, jiki ya tsira. Anan ina addu'a duk ɗan siyasar kirki wanda ike da zuciyar taimakon mutane, muna addu'a Allah yi masa abin da yi wa Annabi Musa akan Fir'auna. Shine Allah ya ɗauka Annabi Musa, ya nuna masa ƙarshen Fir'auna. Duk ɗan siyasa kuma da yake da zuciya mara kyau ta cutar da mutane, Allah yi masa yadda ya yi Fir'auna a kogin Nil, ya tura masa shi. Wannan nasiha ce tsarbar Madina, in kunne ya tsire, amma jama'a a kiyaye Allah.